Sheikh Zakzaky ya gana da ɗaliban Karbala, ya jaddada cewa hanyar sadaukarwa ce mafita. Jagoran harkar Musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah, ya gana da ɗaliban hauzozin Karbala a ƙasar Iraki a daren Talata 29 ga Muharram 1448, wanda ya yi daidai da 14 ga Yulin 2026. A jawabinsa ga ɗaliban, Sheikh Zakzaky ya bayyana cewa shahadar Sayyid Khamenei, wanda ta zo a watan Ramadan kuma aka yi jana'izarsa a daren shahadar Imam Zainul Abidin alaihi salam, na ɗauke da hikimar Allah. Yana mai cewa hakan ba abu ne na bazata ba. Jagoran ya ce maƙiya sukan yi tunanin cewa idan suka kashe manyan jagorori za su kawo ƙarshen addini, sai dai ya jaddada cewa tarihi ya nuna akasin haka. Yana mai tunasar da cewa shahadar Imam Hussein alaihi salam bata kawar da tafarkinsa ba, sai ma ta ƙara yaɗa saƙonsa. Sheikh Zakzaky ya ƙara da cewa duk wani yunƙuri na murƙushe masu bin tafarkin Ahlul Bait alaihi salam, a maimakon ya raunana su, sai ya ƙara ƙarfafa tafarkin. Ya ce maƙiya sun yi zaton kashe Sayyid Khamenei zai kawo ƙarshen tasirinsa, amma a maimakon haka sai shahadar ta ƙara raya saƙonsa a zukatan mutane. Da ya karkata zuwa nasiha ga ɗaliban, Sheikh Zakzaky ya bayyana cewa sun je Karbala ne domin neman ilimi, sannan su koma ƙasashensu su isar da wannan ilimi ga al'ummarsu. Ya ce yankinmu ya daɗe ana hana shi cikakken sanin tafarkin Ahlul Bait alaihi salam, amma yanzu wannan ilimi na ci gaba da bunƙasa. Har ila yau ya yi kira ga ɗalibai su kasance masu haƙuri, juriya da sadaukarwa, yana mai cewa tarihin Amirul Muminin alaihi salam, Imam Hussein alaihi salam da sauran bayin Allah ya nuna cewa nasara tana tare da masu tsayuwa kan gaskiya. A ƙarshe, Sheikh Zakzaky ya jaddada cewa babu wata hanya ta samun nasara face hanyar sadaukarwa da tsayuwa kan tafarkin Allah. Ya ce mabiyansu suna da yaƙinin cewa ba za a iya murƙushe su ba domin suna dogaro ne ga Allah mai ba da nasara. Wannan shine rahoton SK Press TV. Tare da ni Sayyida Khadija Hussaini Dukku. Na gode da kasancewa tare da